Alaihi wasallam da yake cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Ya isha mutum kayan laifi a ce na tozartar da waɗanda suke cin abinci a ƙarshen sa. Iyalanka su je wani gida suna kwaɗayin abu, ko su je suna hangen wani abu, ko su dinga ajiye magana suna su dai Allah dai ya sa sun faɗo wani hannu na daban. Amma kai ba za ka ciyar da iyalanka ba, za ka ɗauke musu wani nauyi da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara ya ɗaura a kanka ba. Yasa wajibi ne mutum ya ciyar da iyalansa. Shi yasa hatta a lokacin da za a baka aure, za ka ji mai ɗan mu'abba ko za ka ji na cewa ci da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da wurin zama da lafiya ya tashi daga kan mahaifinta ya koma kan wani.
Na'am, kan mijinta kenan.
Kan mijinta wanda yanzu a ɗora musu aure. A ce jama'a ku shaida, su ce sun shaida.
Shaida.
Shi ma yana ji ana cewa eh haka ne, ce eh. Ƙa'ida almuslimuna ala shurutihim.
Na'am.
Shi yasa malamai da dama suke cewa faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa ashiruhunna Bil ma'ruf.
bil ma'ruf. Na'am.
Suka ce yana daga ciki akwai ciyarwa.
Ma'ruf.
Ma'ruf.
Na'am.
Ya ciyar da iyalansa. Sannan ciyar da iyalai akwai alkhairi ba ɗan kankani ba a ciki.
Na'am.
Akwai alkhairi ba ɗan kankani ba. Domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullum rana, duk ranar Allah, mala'iku biyu suna sauka. Ɗaya yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafa.
Khalafan. Na'am. Na'am.
Ce ya Allah, duk wanda yake cire, ya Allah ka yassare masa, ƙara buɗa masa, ka mayar masa da gurbin abin da ya ciyar. Shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Babu wani abu da za ku ciyar ko duk abin da kuka ciyar na wani abu na game da iyalanku ne ko fi sabilillahi, to ku sani Allah Maɗaukakin sarki zai mai muku da gurbin wannan abin da kuka ciyar.
Na'am.
Sa'annan ya tabbata wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ya ce dinarin da na ciyar da shi fi sabilillah, da dinarin da na ba da shi sadaka ga miskini, da dinarin da na inta wuya, da dinarin da na ciyar da iyalaina, wanne ne fi girman lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarun anfaqtahu ala ahlika.
Allahu akbar.
Shine dinarin da ka ciyar da iyalanka.
Saboda girma da matsayi na iyali.
Saboda girma da matsayi na iyali na ciyarwa.
Na'am.
Sannan duk abin da za ka ciyar, ka nemi yardar Allah a wurin Allah Maɗaukakin sarki na daga kula da iyalan naka da ciyar da su da abincin da za ka ba su.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada. Abin da yake tabbatar da haka shine hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda yana cikin sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abin da bawa zai ciyar ya nemi yardar Allah Maɗaukakin sarki
Na'am.